To bismillah, astaghfirullah wa salatu wassalamu ala rasulillah. An gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar wannan zama saboda tabbatar da hadisi ko babu shi. A ba zan tsaya karanta hadisi ba kamar yadda Amar Usman ya riga ya karanta shi, ya wadatu saboda amfani da lokaci. Kuma ba zan fara kai hari zuwa ga duk da ya ce zai dawo kan wata nukuta min nuri, ina fatan ya dawo insha Allah ya sai in koma magana. A shi wannan hadisi kamar yadda Malam Usman ya fara ɗauko shi a cikin Faidul Ahmadi, ba kamar yadda faɗa ba asali ba ne, tabbas ba asali ba ne ba. Shi Ibrahim ne zai yi rubutu game da abin da ya shafi sira ta haihuwar annabi, sai ya ɗauko hadisin daga littattafai na magabata. Da na ce daga littattafai na magabata, idan aka ce babu abu, to ba yanda za a yi a ce an je wani waje an ɗauko shi. Yawwa, idan aka ce babu abu, to babu wanda za a ce je ka ka ɗauko min abu kaza, ko kuma shi Shehu Ibrahim da ya ɗauko tun da ya fara yin amfani da Faidul Ahmadi, sai mu tafi ta can ɗin. Shehu Ibrahim da ya ɗauko duk da bai bayyana cewa a ina ya ɗauko wannan hadisin ba, insha Allah za mu tafi zuwa ga shi wannan hadisin, mu ji shi hadisin wai daga wa ma ya fara zuwa. Alhamdulillah, shi wannan hadisi na Jabir duk wanda ya kawo an same shi, kuma malamai da dama na addini wanda suke suka ne a ɓangaren hadisi sun kafa hujja da shi kuma sun kawo shi a cikin littattafansu. Zan fara da wato babban malami masani na hadisi wanda kaf malaman ilimi sun san shi, musamman na ɓangaren ilmul hadisi, kuma kamar yadda aka sani Imam Bukhari da Muslim ma suna yin ruwaya daga maganganunsa, shine al-Imam Abdulrazak As-San'ani, wanda rasuwarsa shekara 211 ne bayan hijira. Shine ya kawo wannan hadisi a cikin musannafin shi. Imam Abdulrazak As-San'ani ya kawo wannan hadisi da wannan lafazi kuma da sanadinsa ya kawo shi. Na farko kenan, kamar yadda Malam Usman ya ce babu shi ko, to Malam Abdulrazak As-San'ani ya kawo shi a cikin littafinsa Musannaf, kamar yadda alhamdulillah muna tare da malam ya san me ake nufi da musannaf ko littafi ne na hadisi. Akwai maratibu, akwai littattafai da ana samu wannan a ce masa musannafi ko musnafi ko sahihi, kamar irin sahihi Muslim ko sahihi Bukhari. Akwai Musnad na Imam Ahmad, musannaf na shika wato gashi shi na wato Abdulrazak kenan da nake magana akai. Da haka Abdulrazak yana da musannaf, kuma wannan hadisin daga shi ne aka samu shi. Yanzu kuma zan tafi ga malaman da duka suka ambata, don ba zan ɗauki Shehu Ibrahim ba kamar da ya faɗa ba asali ba ne. Zan tafi waɗanda suka gabaci Shehu Ibrahim wanda sun ɗauko wannan hadisin sun yi magana a kai. Na farko na fara kawo malami wanda a cikin musannafin shi aka samar da wannan hadisi da isnadin shi, shine Abdulrazak As-San'ani a cikin musannafi na shi wanda yake mafkudu. Na biyu akwai Imam Al-Baihaqi, ya mutu a yayi wafati a shekara ta 458. Ya kawo shi a cikin littafinsa Dalailin Nubuwa, inda ya bayani mai tsawo akan hadisin kuma ya gaba, wanda in mun zo za a buɗe abin da ya shafi magana akan hadisi sai mu tattauna akan abin da su suka magana ɗin. Sai wanda malam ya kawo shine Imam na Suyuɗi, ya rasu a hijira ta 911. Amma kafin mai gaba ina so a nan mun fara haska wa Malam Usman wata ka'ida ta malaman hadisi. Shi malamin hadisi, makon ce malaman hadisi musamman ɓangaren zari da ta'adili ko sahahawa ko da'afawa, akwai malaman da su malaman hadisi suka ce idan suka yi magana akan hadisi, to ko hadisi yana da isnadi ko bai da isnadi, wannan hadisin za a tashe shi. Misali kamar irin Imam Bukhari, Imam Muslim, bin Hajar al-Asqalani, Imam na Ahmad bin Hanbal, waɗannan malaman idan suka da'afa hadisi ko suka sahaha hadisi, to wannan hadisin ingantacce ne, in kuma da'afa shi suka yi to mai rauni ne. Da haka idan suka zo suka kawo hadisi Wani na ƙasansu ya zo ya saba musu. To a nan ana aiwatar da tarjihi ne, wanda in mala ya san ka'idar abin da ake cewa tarjihi a cikin to afuwa, amin afuwa. Wa ana gabatar da ana yin tarjihi ne idan aka yi muƙarana tsakanin malami wanda yake ya yi magana akan na ƙasansa ko na samansa. An fahimta wannan kenan. Da haka shi yasa na tsayawa ne na ɗan yi bayani. Da haka Imamu na Suyuɗi, kamar yadda na kawo shi, afuwa, Bai Haƙi da nake magana akan shi, ya rigayi Imamu na Suyuɗi, kuma ya kawo hadisin a cikin Dala'ilin Nubuwa, kuma bai bayyana cewa hadisi ne maudu'i ba. In aka ce mu hadisi maudu'i, hadisin da babu shi, kirkirarsa aka yi kawai aka faɗa. Da haka wannan na biyu kenan. Sannan abu na uku shine shi Imamu na Suyuɗi ya kawo shi a cikin Hawi kamar yadda ya faɗa, sannan ya kawo shi a cikin Khasa'is al-Kubra, littafin sa ya kashi a cikin Hawi, ya kashi a cikin Khasa'is al-Kubra. Amma za mu dawo akan maganar da shi ya faɗa ta shi ta Imamu Suyuɗi. Sannan za mu koma gun Kastalani, wanda ya rasu a shekara ta 923, marubuci ne, an san shi, malaman hadisi sun san shi, ya yi ishara da wannan hadisin. Sannan za mu koma wajen Albidu da ba zan tsaya yi magana a kan shi ba saboda yanayi na wato lokaci, kan cin da lokaci na. Akwai Imam na Ajluni, ya kawo hadisin, shi kuma ya yi wafati a shekara ta 1162. Ajluni duka malaman hadisi sun san shi a ɓangaren da'afawa ko sahawa. Malam Ajluni, wanda a da ma ya kawo wannan hadisin, shi ake akwai littafi Kashful Khafa, ya kawo shi a cikin Kashful Khafa. Shi kuma wannan littafi Kashful Khafa, Imamu nan Ajluni ya yi rubutu ne akan tattaro hadisai waɗanda suke sahihai da da'ifai da waɗanda suke wato a maudu'ai. Ya kawo hadisin da isnadin wato abin da wanda na fara yin magana a kansa shine Musannaf nawa na Abdulrazak. Ya kuma jingina isnadin, ko in ce ya jingina hadisin da Abdulrazak. Shi Ajluni, ina ƙara jaddadawa, Ajluni malami ne na hadisi, malami ne na sahahawa da da'afawa. Ya kawo hadisin kuma bai ce hadisin da'ifi ba ne, bai ce maudu'i ba ne, bai ce kuma me a munkari ba ne ba, kamar yadda malam Imam Nasru ya faɗa. Da haka wannan kenan. Wannan su ne malaman da a yanzu zan kakkawo wa malam, kamar yadda ya ce babu wani malami ko kuma babu wannan hadisin a cikin sauran littattafai na a'imma da suka gabata. Yanzu to na kawo masa su, ina so malam ya gaya mana shin ta ya aka yi da ya ce babu su, kuma a cikin waɗannan littattafan aka samu hadisi wanda dukansu da suka kawo in magana ne ta rauni, eh, sun yi magana akan rauni, amma babu tsakanin da Imam Nal Ajluni da shi Bai Haƙi da na kawo, ba wanda ya ce hadisi ne maudu'i. Mutum ɗaya ne da ka kawo kan Imam na Suyuɗi, shi ne kace kamar yadda ka faɗa, wanda alhamdulillah ma a yanzu ga mu muna da Alhawi lil Fatawi, muna da shi, za mu iya tabbatar da abin da malam ya faɗa daga abin da zai kafa mana hujja da shi, ga Hawi lil Fatawi. Da haka bi ma wancan insha Allah, kamar yadda na kawo Dalailin Nubuwa, ko na kawo na littafi na Qastalani, ko na kawo na ainihin afuwa yake da suna na ba musamman ba shi abu na farko da na fara kawo. Na kawo magana ta malami wanda yake shi ne na uku da na fara yin magana a kansa, a afuwa, na huɗu Kastalani. Sannan na kawo shi magana ta huɗu ta Ajiluni da na ce shi malamin hadisi ne, shi ma bai ce hadisi ne maudu'i ba, kuma malami ne mai da'afawa da sahawa. Da haka da wannan nake bayyana wa Malam Usman cewa wannan hadisi samamme ne, kuma duk littattafan da na ambata masa suna nan, za a iya zuwa a duba idan da akwai su, in babu za a iya tabbatarwa. Kaga maganar a ce babu hadisi yanzu, idan ƙarya ne musu, kamar yadda ya ce duk a littattafan malamai babu wannan hadisin, to na faɗi malamai aƙalla guda huɗu ko uku duka, kuma na faɗi littattafansu wanda za a shi Malam Usman zai iya zuwa ya duba don ya tabbatar akwai ko babu. An fahimci wannan magana, wannan shine abin da yake.